Kuma tafiya za a yi wanda shi ba shi da background ɗin siyasar, ba shi da mutanen, yanzu ya nemi mutanen. To kuma yanzu aka yi wannan tafiyar, zai je ya tarar da waɗanda suka ce za a yi 60-40. Gwamnati tana da 60, su waɗanda ya tarar suna da 40. To amma idan aka ci gaba da tafiya, waɗanda ya tarar a siyasance suna da ƙarfin tattalin arziki na siyasa, ɗaiɗaikun sun yi mukami, suna da kuɗi da sauransu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, mafi yawancinsu sun san siyasa, sun goge da siyasa. Shi kuma waɗanda zai taho da su ba su da ƙarfin tattalin arziki, ba su yi siyasa ba, ba su goge da siyasa ba, to zai jefa kansa ramin da zai yi da national. To na ji Profesa ya yi magana cewa ba da gaske ba ne, kamar ko plan suke ko kuma wani abu suka shirya. Da bisa dukan girmamawa, Profesa, wannan abun gaske ne. Ƙila a karatu ba kwa karanta wannan abubuwan. Shi a siyasa kullum abin da yake tafiya shine akwai buƙata na dindindin, babu abokin gaba na dindindin. Kowa ya dubi inda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suke da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, zai ga cewa ba za su taɓa rabuwa ba. To amma yanayi idan ka duba shi yake raba wani da wani. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya yi wa Abba komai, to amma Abba ya zo wajen da ya yi wa wasu alkawari, kuma dole ya cika alkawarin nan. Kuma abokanan da aka yi alkawari da su, kowa ya ga sun koma APC nan. To dole za a yi wa mai girma zaɓaɓɓen Gwamna Abba uzuri. Sai dai kawai abin da yake ba mutane mamaki, yanda ya yi ƙoƙarin canzawan, kullum muna faɗa ba haka ya kamata a ce ya yi ba, ba a fafe gora ran tafiya. To wannan abin shi ya buga kan mutane. Amma Profesa, in ka dubi yanayin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutum ne da idan kana tare da shi baya son ma ka kasance da wani, ballantana ya ce ya tura Abba APC, shi zai zauna NPP. Ba wannan ba ne, saboda shi bai iya wannan siyasar ba. Shi yana
Jam'iyyar PDP ana ganin ya yi mata irin wannan sanda ya ɗauko jam'iyyar NNPP sannan
Wannan da bambanci. Jam'iyyar PDP cewa ya yi zai ƙarasa ta, ma'ana zai kashe ta, kuma ya san matacciya ce. Wayanda suke jagorancin PDP a kanan ya san ba za su iya ba. Amma ka gane cewa APC fa tana da federal gama, kuma 'yan siyasan da suke APC na jihar Kano gogaggun 'yan siyasa ne, daga wajensa suka yi karatu. To kaga ba zai yi wa wannan abin tafiyar, ba zai yi wa APC ba, kuma ko zai yi ba zai tura Abba ba, saboda ainihin ne ƙarfinsa. Shi Abba ne ya tsinci kansa a yanayin yadda ba yadda zai yi, dole sai ya tafi, kuma wajen tafiyar ya kasa yin shimfiɗar da dole sai ya tafi. Amma maganan da gaske ne.
Amma me kake gani wannan zai haifar, musamman ma a irin siyasa irin ta tsarin Kwankwasiya?
To ya danganta da shi abin da Abba yi. Amma maganan na farko, kiraye-kirayen da suka yi sun yi kuskure, ba haka ya kamata su yi ba.
Kiraye-kiraye da suke cewa
Kiraye-kirayen da suke cewa Kwankwaso a zo, ya zo a tafi, wannan kuskure ne. Shi Abba da shi aka bar PDP aka koma APC, da shi muka bar aka bar APC aka koma NNPP, aka daɗa koma PDP, aka zo aka koma NNPP, duka da shi aka bari. Ba haka ake yi ba. Kafin a bari, Kwankwaso sai ya ɗora kayansa, sai ya kirawo kowace mazaɓa ya yi taro da su, ya kirawo local government caucus ya yi taro da su, ya kirawo stakeholders ya yi taro da su. A wannan wajen sai an ji ra'ayin kowa, an tantance me ya kamata a yi, me ya kamata kowa ya bayar da ra'ayinsa. To shi bai yi wannan ba. Kuma tafiya za a yi wanda shi ba shi da background ɗin siyasar, ba shi da mutanen, yanzu ya nemi mutanen. To kuma yanzu aka yi wannan tafiyar, zai je ya tarar da waɗanda suka ce za a yi 60-40. Gwamnati tana da 60, su waɗanda ya tarar suna da 40. To amma idan aka ci gaba da tafiya, waɗanda ya tarar A siyasance suna da ƙarfin tattalin arziki na siyasa, ɗaiɗaikun sun yi mukami, suna da kuɗi da sauransu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, mafi yawancinsu sun san siyasa, sun goge da siyasa. Shi kuma waɗanda zai taho da su ba su da ƙarfin tattalin arziki, ba su yi siyasa ba, ba su goge da siyasa ba, to zai jefa kansa ramin da zai yi da nashina. Yanzu dole ya koma ya yi karatun tanutsu kuma ya yi siyasa da gaske. Kuma abin da yake ƙoƙarin yi, muna goyon bayan shi, ya yi maintaining alaƙar tsakaninsa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zama ba cin mutunci. Kullum ina faɗa, dole yanzu shi ya ɓata musu, dole sai ya yi shiru da duk maganan da za su faɗa don su huce.
Amma kana gani, kamar yadda ka ɗauko bayani, akwai sawarwari a tafiyar Abba jam'iyyar APC, duba da irin manya-manyan 'yan siyasa da suke da wato nasabobi kala-kala a harkar siyasa? Idan ya shiga cikinsu, dilmiyewa zai koko a'a zai iya ɗaga hannunsa a gan shi?
Ya danganta da yadda ya tafiyar da abubuwa. In ya canza abin nan fatal ɗinsa na siyasa, ya yadda siyasa zai yi, na farko ya buɗe ƙofarsa, na biyu ya saurari mutane, na uku ya saurari shawarar mutane, na huɗu ya saki hannunsa, zai iya yi. Amma idan ya yi siyasar da da yake yi, da gwamnati yake yi ba siyasa ba, yanzu kuma siyasa zai yi. Akwai bambanci tsakanin tafiyar da gwamnati, akwai bambanci tsakanin tafiyar da siyasa. To dole sai ya yi siyasa, shi ne zai iya yunƙurin samun nasara. Amma in ba haka ba, gaskiya akwai alamu mai yawa wanda zai iya samun matsala.
Daga ƙarshe, ban san menene abin da za ka yi kira ba a gashi.
To ƙarshe dai abin da muke kira shine cewa ya zama dai mutuncin jihar Kano ita ce a gaba, kuma ya zama an mutunta jihar Kano, ya zama ba ma buƙatar siyasar jagalanci da cin mutunci da dabanci. Wannan shine kiranmu.